Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Coach Abdu Mai Kaba, ya shawarci masu horar da tawagogin Najeriya na 'yan ƙasa shekaru 17 da 'yan ƙasa da shekaru 20 da su gayyaci su miƙa goron gayyata ga matashin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Yusuf Abdullahi da ake kira da Tsamage, musamman saboda irin basirar da Allah ya yi wa matashin ɗan wasan. Idan ba a manta ba, dan wasan shi kadai ya jagoranci Kano Pillars ya zira mata kuma kwallaye guda biyar a ragar Gombe United a filin wasa na Pantami a wasan mako na 11 na gasar Premier League ta Najeriya. Coach Abdu Mai Kaba ya ce dan wasan ya zama wajibi masu horar da tawagogin Najeriya na yankin shekaru 17 da 20 su miƙa mishi goron gayyata domin kada a yi watsi da irin basirar da Allah ya mishi. Dan wasan da yana cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars matasa da suka taso daga ƙaramar ƙungiyar zuwa babbar ƙungiyar kuma suke ci gaba da bata gudunmawa. Kano Pillars za ta karɓi bakuncin Akwa United a ranar Laraba a wasan tsakiyar mako na mako na 12 na gasar ta Premier League a filin wasa na Sani Abacha da ke kan titin Festival a birnin Kanon Dabo.